Wai jama'a, wannan maganar da ake da gaske ne? Takalmin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ɗan adam daraja? Yanzu ita ce topic ɗin da kuka ɗauko kuka saka a social media kuke yi. Abin da yake damuna shine ban san wani saƙo ake so a isarwa duniya akan wannan maganar ba. Abin da na sani shi ka sani. Duk duniya Allah bai taɓa halittan abin da ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Haka na san takalmin Annabi na da daraja, hulan shi na da daraja, rigar shi na da daraja, takwabin shi na da daraja, dokin shi na da daraja, iyalan gidan shi na da daraja, wanda ya zamani da Annabi Muhammad yana da daraja, wanda ya gan shi idan shi ma yana da daraja. Abin da na sani, Annabi mai daraja ne kuma dan masu daraja, kuma ya fito daga gidan daraja. Sannan duk wanda yake son Annabi shi ma mai daraja ne. Amma yanzu abin da kuka ɗauko kuke tattauna ta shine takalmi, takalmi, takalmi. Ko abin da al'ummar musulmi ke nema kenan? Oho. Har yanzu 90% na samarin mu ba mu iya sallah ba, ba mu iya wankan janaba ba, ba mu san farillan alo ba, ba mu san sunnonin alola ba, ba mu san mustahabi ba, ba mu iya karatun shiga bayan gida ba. Duk wannan ba matsalar ku bace, ba ita bace abin da ya kamata ku koya wa mutanen ku. Dan karatun da kuke zama ma ku yi da a musulunta, yanzu kun daina yi. Malaman addini mun zama malaman social media. Kowa babban burin shi a duniya shine idan ya hau mumbari zai yi wa'azi, in dai zai yi wa'azin awa 10, to yana so ya samu minti 1 da zai yi wani maganan da zai yi trending, saboda dama ba dan Allah ake yi ba. Wani sako kuke so ku isar? A'a, kaskantar da annabin ne cewa takalmin shi bai da darajan, ko kuma menene? Wannan ita ce abin da take damun mu. Ina ruwanmu da wannan maganan? Mu musulmai ne da aka haife mu cikin musulunci. Tun muna yara abin da muka sani shine muka gani a Kur'ani da hadisai shine ba abin da ya fi Annabi Muhammad daraja. Akan wannan muke. Me yasa za ku zo kuna ɗauko mana wasu maganganun da kullum a'a, kaskantar da annabin ake so a yi, bai kai bane? To wannan maganar da ake, mu amfanin me za ta mana? In kai magana a ce kashi da Allah jama'a, da Allah wayannan malaman, da Allah in za ku tsaya ku koya mun mutane addini, ku fahimtar da mutane darajar Annabi Muhammadu, wa'anda ba musulmi ba su gane waye addinin naku, waye annabin naku, su shigo ku yi. Amma wallahi in dai irin wayannan topic din za ku dinga ɗaukowa na kaskantar da annabi ko a kaskantar da wani abu da ke tare da shi, ko dan duk fa wannan abun fa ba wai dan wani abu ake ba. A'a, shi dan izala burin shi ya bata wa dan ɗarika ne, dan ɗarika ya bata wa dan izala. Tunda na gane cewa a kabari Allah ba zai tambayoyin da aka ce za a mun a kabari, babu tambayar cewa me haƙida ta. Na gane riƙe haƙida ko in ɗauki cewa sai na burge wani ko na ɓata ma wani ba aiki na ba ne, ba a gaba na yake ba. Me haka? Wannan topic ɗin da kuka ɗauko takalmi, me kuke so ku isarwa duniya? Me kuke so ku isarwa duniya? In maganan daraja ne, maganan darajar takalmi, darajar kai ko takalmin Tinubu bai fi ka daraja ba. Takalmin Tinubu ma bai kai, ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Inda ake ajiye takalmin Tinubu aka baka kuɗi ka je gun, baka isa ka je ba, ya fi ka daraja wallahi. Bare takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani sako kuke so ku isarwa duniya? Kwanaki an ce iyayen Annabi na wuta. A'a, yau an ce kaza. Wa'annan hadisai, in ma a hadisai kuke ɗaukowa, wani sako kuke so ku isar mana? Mu wa'annan abun muka ce muku muke buƙata. Ba mu iya sallah ba, ba mu iya addu'a ba, ba mu san farillan salloli ba, ba mu san farillan alola ba. Abin da muke so mu sani, yaya za mu bauta wa Allah? Wa'annan ayoyin da kuke nemowa da hadisai, mu ba su muke buƙata ba. Ku koya mana addini kawai, ku koya mana addini. Wanda ba musulmi ba, haba malam, ai malamai sun tafi. Da yana wahala a cikin azumin Ramadana a ce azumi ya kai 11 kamar rana ta yau, baka ji sama da mutum ɗaruruwa sun musulunta ba. Amma ina nan a social media har yau ban ga wani mutum da ya je dan wa'azin da ake a masallaci ya musulunta ba. Wa'azi ne kawai za a yi, dan izala ya tsine wa dan ɗarika, dan ɗarika ya tsine wa dan izala, kowa kawai in dai ba haƙi da shi kake ba, kai ba musulmi ba ne. Idan haka yadda kuke da'awar ku haka Annabi yayi, da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Sayyidina Hamza, Sayyidina Abubakar duk da ba su shiga addinin musulunci ba. Annabi ya yi wa'azi ne cikin salo, cikin hikima. Laifi kake, ba za a fito ƙarar a nuna maka laifi ba, dai a nuna ma kuskuren abin da kanka je ka daina, ba za a tozarta ka ba. Ku koyi yadda ake wa'azi, yadda Annabi ya yi wa'azi ya janyo sahabbai suka zama musulmai, haka ya kamata a ce kuna mana wa'azi. In haka Annabi ya yi wa'azi yadda kuke da ambatan suna da tsinuwa da ashar, wallahi wallahi da sahabban nan duk ba zama musulmai ba yanzu. Duk wanda ya ga bidiyon nan ya min sharing, Allah ka haramta min shiga wutar jahannama. Allah ka dawo da shi cikin farin ciki, ka hana shi shiga bakin cikin duniya da na lahira.
Allah ka rufa mai asiri duniya da lahira. Allah kar ka tozarta shi daga duniya har lahira. Duk wanda ya min sharing wannan bidiyon, Allah na roƙe ka, ka sa ya gama da iyayen shi lafiya. Jama'a, suna na Aminu J Town. A last bidiyon da na muku, na gaya muku dangane da mutumin da muke nema ma taimako na abubuwan da yake buƙata, yana musuluntar da mutane, suna buƙatar abin hawa da suke shiga daji suna kiran maguzawa zuwa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi nasarar tara kuɗi kamar yadda na gaya muku, naira miliyan 1. Wani ƙungiya suka ba mu naira 100,000, ni kuma da kaina na cika naira 200,000, na siya musu Bajaj guda ɗaya naira miliyan 1 da 300,000 kamar yadda kuke gani. And then a yau ina zaune, wani bawan Allah ya turo mana wayannan. Wannan hula ne, in kuka duba wannan guda 10 ne, wannan ƙwaya takwas. Ya ce wannan ya ba mu fi sabilillahi ne, a haɗa cikin kayan da za a ba mu wannan bawan Allah, duk wanda aka musuluntar da shi a bashi hula. Ba iya hula ya turo mana ba, ya turo mana jallabiyoyi, kun ga irin su. Ya turo jallabiyoyi da dama, ga su. Ya turo mana jallabiyoyi, kun gan su. A mota ya turo, na je tasha aka turo, na je na karɓa. Wannan shine jallabiyoyin da wani bawan Allah ya turo mana. Ya ce kan mu faɗi sunan shi, yayi ne dan Allah dan Annabi, sadaqatul jariya, ba wai yayi ba ne dan riya ko da mu faɗi sunan shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, bari mu ƙara briefing ɗinku wanda ba san ma'anar wannan bidiyon ba. Wannan shine bawan Allah da suke shiga daji suke musuluntar da mutane, wanda daga Disamba zuwa yanzu ya tabbatar mana cewa ya musuluntar da mutum sun kai mutum 2,000. Muka ga dacewar mu taimaka mai dangane da mutanen da ya musuluntar sukan buƙaci hijabai, wasu sukan buƙaci Alkur'ani, wasu sukan buƙaci littattafan hadisi, littafin da ke koyar da tsarki, koyar da sallah, koyar da wankan janaba. Dole through wayannan littattafan ne mutanen da aka musuluntar ake ba su saboda su fahimci addinin Musulunci. Bawan Allah nan mun saba fitowa muna nema mai taimakon sutura da wasu abubuwa muna kai mai. A wannan karan suka ce suna da matsala abin hawa. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani har mun sai Bajaj yau guda ɗaya, kuma yanzu muna so mu ƙara siya musu Bajaj guda ɗaya ya zama mashin biyu, saboda wasu ƙauyukan da za su shiga a mashin ba shi kaɗai yake tafiya ba, sukan tafi su huɗu, su biyar, su shida. In Allah ya sa muka mallaki mashin biyu muka ba su, ya isa su dinga 3 in 1 akai suna shiga suna wannan aiki. Sanin kanka ne, kana kwance a gidan iyayenka akan gadonka, in ka ba da naira 10, naira 100, 1,000 ko miliyan ka bayar, aka je aka musuluntar da wani aka bashi wannan, kana kwance a gida zaka samu ladan mutumin da ya je daji ya musuluntar da wani. Wannan faɗin Allah ne. So mu taimaka don Allah, don soyayya da ke tsakaninmu da Annabi Muhammadu. Ni babban matsala ta da yasa nake fitowa nake wannan abun, wuta ne bana so Allah ya sa ni. Matsayina dan adam ajizi mai laifi, ina yin wasu abubuwa ne wanda zan kusanta kaina da Ubangiji na a wannan wata na a Ramadana mai albarka. Duk wanda zai taimaka da kuɗi da za mu sai Alkur'ani ko hijabai ko wasu abubuwa, wannan shine account ɗin mu, Aminu Abdullahi, GT Bank. In kuma zaka taimaka ka siya mana daga inda kake ka turo, wannan number waya ta ce, in ka kira ni direct ni zan ɗauka. Don Allah, don Annabi, in ka san ba maganar taimako zaka yi ba, kar ka kira ni a waya, don Allah. Allah ba mu ikon taimakawa.